Sojojin da ke mulki a Jamhuriyar Nijar sun kori 'yan ƙasashen yamma 15, har da shugabar wani shirin Tarayyar Turai na tallafawa fararen hula. Kafar yaɗa labaran Faransa RFI ta rawaito cewa an hana shugabar shirin EU CAP 'yar Jamus mai suna Katja Dominic shiga ƙasar bayan da ta sauka a filin jirgin sama na Yamai cikin dare a ƙarshen mako. Lamarin na zuwa makonni kaɗan bayan da sojoji suka soke ƙawancen tsaro da ke tsakanin ƙasar da Tarayyar Turai tare da janye amincewarsu ga EU Cap Sahel Niger. Wani shirin Tarayyar Turai na mutum 120 da aka kafa a 2012 domin taimakawa sojojin ƙasar. Bayan da sojojin na Nijar suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad a watan Yuli, EU ta sanar da ƙaƙaba takunkumai kan sojojin. A martaninsu, sojojin sun raba gari da ƙawayen ƙasar na ƙasashen yamma. Tuni dai Nijar ta karkatar da hankalinta domin samun tallafin tsaro da kayan noma da kuma makamashi daga Rasha. To a hukumance ƙasashen Mali da Burkina Faso sun damƙa wa ƙungiyar ECOWAS da ke raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma takaddar buƙatar ficewarsu daga ƙungiyar. A wani yanayi da ake kyautata zaton ita ma Jamhuriyar Nijar za ta bi bayan su kowane lokaci daga yanzu. Wannan ya biyo bayan sanarwar da ƙasashen suka fitar ga 'yan jarida tun kafin ma su miƙa wa ECOWAS matsayarsu a hukumance. Sai dai tun a wancan lokaci ECOWAS ta bayyana cewa tana dakon wasiƙun ƙasashen uku a hukumance kan buƙatar ficewar daga ƙungiyar. A Lahadin da ta gabata ne gwamnatocin ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso suka sanar da ficewa daga cikin ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka bayan da suka zarge ta da yi musu barazana. A cewar ECOWAS, yanzu haka tana aiki tukuru wurin samar da maslaha a ƙasashen uku waɗanda dukkaninsu ke ƙarƙashin mulkin soji. Ma'aikatar harkokin wajen Mali ta aiki wa da kamfanin dillancin labarai na AFP kwafin wasiƙar ficewar, yayin da Burkina Faso ta shaidawa kamfanin dillancin labaran yadda ita ma ta miƙa wasiƙar tata. Babu dai cikakken bayani daga Jamhuriyar Nijar kan ko ta miƙa tata wasiƙar a hukumance ko akasin haka. Sai dai wasiƙun ƙasashen biyu sun fayyace dalili iri guda a matsayin hujjar da ta tunzura su ficewa daga ƙungiyar. Ƙarƙashin dokokin ECOWAS dai ana buƙatar aƙalla shekara guda wurin aiwatar da wasu shirye-shirye ga duk ƙasar da ke son ficewa daga cikinta. Ƙasashen na Mali da Burkina Faso da kuma Nijar na a matsayin mambobi da aka kafa ƙungiyar ta ECOWAS da su tun a shekarar 1975. Sai dai a baya-bayan nan suna fuskantar takun saƙa bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasashen, wanda ya kai ga ƙaƙaba musu takunkumai. Sojojin ƙasar Mali sun ce sun kashe mayaƙan sa kai da dama waɗanda suka kai wa wasu ƙauyuka guda biyu hare-hare a yankin tsakiyar ƙasar. A ranar Lahadi ne dai da misalin ƙarfe 6:30 na safe, 'yan ta'adda da dama suka farwa ƙauyukan Fabakora da Boyagul a lokaci guda, al'amarin da ya haddasa mutuwar fararen hula masu yawa. A wata sanarwa da ta fitar, rundunar sojin ta ce bayan samun bayanai, rundunar sojin sama sun gano inda mayaƙan suke a wani daji, inda kuma suka kai samame da aka yi dace na tarwatsa 'yan ta'addar. Rahotannin baya-bayan nan dai sun nuna yadda dazuka a tsakiyar ƙasar ta Mali suka zamo maɓoyar mayaka. Ƙasar Amurka ta ce za ta ba da kyautar da za ta iya kaiwa har dala miliyan 5 ga duk wanda ya bata bayanin da zai sa a kama wani tsohon jami'in Sudan da ake nema ruwa a jallo kan zargin laifukan yaƙi a Darfur da ya tsere daga gidan yari lokacin da yaƙi ya ɓarke a shekarar da ta gabata. Kotun manyan laifuka ta duniya ce ke farautar Ahmad Harun, wanda tsohon babban mataimaki ne ga hamɓararren shugaban gwamnatin mulkin sojin Sudan Umar al-Bashir, a bisa zargin rawar da ya taka wurin kafa shahararriyar ƙungiyar mayaƙan nan ta Janjaweed da ta yi ƙaurin suna wurin kisan gilla a Darfur a shekarar 2000. A watan Afrilun da ya gabata ne Harun ya ba da sanarwar wasu tsaffin jami'an gwamnatin Albashar sun arce daga gidan yari na Koba kwanaki kaɗan bayan da yaƙi ya ɓarke tsakanin sojin Sudan da sojin rundunar RSF.
Amurka ta ce mayaƙan Janjaweed ne suka rikide suka koma RSF da ake zargi da kisan kiyashi akan ƙabilu da ba Larabawa ba a yammacin Sudan. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya zargi jami'in rundunar RSF da laifukan cin zarafin bil'adama da kisan jinsi da aka yi. Amurka ta jima tana aiki da Saudiya domin neman sulhu tsakanin mayaƙan, amma har yanzu ba a cimma nasara ba. Akalla mutane 13,000 ne suka rasa ransu a cewar wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta ce akwai wasu mutane miliyan 7 da suka rasa matsugunansu. Tun shekarar 2007 kotun Majalisar Ɗinkin Duniya take neman Harun bisa zargin laifukan cin zarafin bil'adama fiye da 20. An yanke wa tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan hukuncin shekara 10 a gidan yari a ƙarar da ake zargin sa da fitar da wasu bayanan sirri na ƙasa. Mr. Khan, wanda aka hamɓarar daga mukamin Firaminista a 2022, yana zaman gidan yari na shekaru 3 bayan da aka same shi da hannu a rashawa. Ya bayyana tuhume-tuhumen da ake masa a matsayin kullin siyasa. Samun sa da laifi ƙarƙashin dokar bayanan sirri na zuwa ne mako guda kafin babban zaɓen da aka haramta masa ya tsaya takara. Kotun ta musamman ta kuma yankewa ministan harkokin wajen ƙasar Shah Mahmud Qureshi shekara 10 a gidan yari. Ƙarar ta shafi zargin fitar da wasu bayanan sirri da jakadan Pakistan a Amurka ya tura zuwa Islamabad lokacin da Mr. Khan yake Prime Minister. Ya yi zargin saƙon na ƙunshe da wasu ko kuma wata barazana daga Amurka na kifar da gwamnatinsa, zargin da Amurka ta musanta. Jam'iyyar PTI ta Mr. Khan ta ce za ta kalubalanci hukuncin, inda kuma ta kira ƙarar a matsayin mara tushe. A ranar 8 ga watan Fabrairu ne za a yi babban zaɓe a Pakistan, daidai lokacin da jam'iyyar PTI ke zargin hukumomi sun hana ta yaƙin neman zaɓe. Mr. Khan ya kasance a gidan yari tun a watan Agusta. Wata 'yar Najeriya, Pelumi Nubi, ta soma wata tafiya daga birnin London zuwa Legas ta mota, tafiyar da ke nisan fiye da kilomita 7,000. Daga Ingila, Miss Nubi za ta tsallaka Faransa da Spaniya kafin shiga Afirka ta ƙasar Morocco. Pelumi Nubi ta ce za ta bi ta Sahara ta shiga Mauritania da Senegal da Gambia da Guinea Bissau da Guinea da Saliyo da Liberia da Mali da Burkina Faso da ƙasar Ivory Coast da Ghana da Togo da ƙasar Benin, sai kuma Najeriya zuwa Legas. Ba wannan ne karan farko ba da ake irin wannan ƙuduri na tafiye-tafiye a mota daga London zuwa Legas, sai dai Miss Nubi ta ce tana tunanin ita ce baƙar fata ta farko da ta yi wannan yunƙuri. Sai dai ta ce wannan ba batun kafa tarihi ba ne, batu ne na nuna wa duniya wani abu da ba a yi tunanin za a iya yi ba, kamar yadda ta ce a lokacin da ta sanar da ƙudurin nata a watan Nuwambar bara. Akalla ma'aikata 1,500 ne na Babban Bankin Najeriya CBN da aka mayar da su ofishinsu na Legas daga Abuja za su fara aiki a sabbin ofisoshinsu da ke Legas a ranar Juma'a. Jaridar The Punch da ke Najeriya ta rawaito cewa wata kafa a babban bankin ta tabbatarwa wakilin da cewa duk da matakin ɗauke wasu sassan bankin daga shalkwatar zuwa Legas a Abuja ya gamu da suka sosai, to amma duk da haka bankin ya ci gaba da aiwatar da shirin, inda a ranar Juma'a mai zuwa wasu daga cikin ma'aikatan da abin ya shafa za su fara aiki a ofishin na Legas. Babban bankin Najeriya ya ce ya ɗauki matakin mayar da wasu daga cikin sassan zuwa Legas daga Abuja saboda abubuwa da dama waɗanda suka haɗa da rage cunkoso a shalkwatar da ke Abuja. Duk da cewa ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya Northern Elders Forum da wasu ƙungiyoyin arewacin ƙasar sun soki matakin, amma babban bankin ya ƙudiri aniyar tabbatar da shirin. Wasu kuma na sukar lamarin da cewar take-take ne na sauya babban birnin tarayya zuwa Legas daga Abuja, abin da fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta musanta.